أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم. السلام عليكم جماعة. Ni Abdul Hakim Muntaka ina so in yi wani nasiha kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi. Ban zo nan don in kare shehi ba, ban zo nan don in kare ɗariƙa ba, ni ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne babu shakka. Amma Hasidi Ali na riga shi saduwa da mai girma Alhaji Abubakar Gumi, na riga shi yadda da shi. Amma a yanzu idan akwai 'yan ɗariƙan Tijjaniya a nan ko 'yan Ƙadiriya, kada su yi murna don sun gani cewa ni ɗan uwansu ne, duk nan 'yan uwana ne musulmi. Bayan haka ina gode ma 'yan izala, wannan zan faɗe shi da babban murya don ni ɗan ɗariƙa ne, na kuma san abin da ake ce ma ɗariƙa, alhamdulillah. Don me kun yadda da wannan magana na Abubakar Gumi, kun kuma tsaya a kai, kuma kuna ba junan ku goyon baya duk inda kuke kwazo. Amma yanda kuka gani nan, na nemi 'yan uwa su zo, wasu sun zo, wasu ba su zo ba. Ni ne na karɓi ragaman ƙungiyar Jundullah, wato rundunar Ubangiji. To ban zo da sunanta ba, ban zo da sunan Fityanul Islam ba, ban zo da sunan wani malami a Zaria ba, ban zo in kare ma mahaifina Malam Muntaka kuma ba. Na zo dan kaina ne, dan kaina ne. Abinda na karanta in faɗe shi in tambaya. To amma shi yasa kullum a wurin wa'azi nake faɗan cewa muddin ba a yi wannan abu a fili ba, aka ce za a yi shi da mutum 10 a ɓoye, ƙarya ne, ba za a sasanta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, la fahara a tambayi Abubakar Gumi da Sarkin Musulmi da Shehu Yar Aduwa, mun shiga jirgin sama ɗaya, mun je gidan Sarkin Musulmi an tattauna, na ganin ma ido na, wasu ba su gani ba. Don haka Sidi Ali ya faɗi wasu magana masu kyau wanda da za ku sa kaset yanzu ku ɗauka, da rikici a cikin sha'anin ɗariƙa ya rage saura abu biyu ko uku. Sidi Ali ya yadda shi ɗan izala ne, ya kuma ce istighfari da salati ga annabi da hailala wa'annan duk suna da kyau. To me ya rage a cikin ɗariƙa yanzu? An rage mana aiki don jiya ban bacci ba har zuwa yanzu. Yanzu salatul fatihi shi zan fara tambaya, amma ban san Ismaila Idris, wanda ina so nan da in faɗa in ce ina Ismaila Idris, ina Alhaji Abubakar Gumi, saboda ya ce kowa ya zo gidan shi ko ƙarfe nawa ne ya tambaye shi sha'anin addinin musulunci. An tafi sai ni na je a tambaye shi. Usman Jibrin gwamna shine shaida na, Sarkin Zazzau wannan shi na fara ma takarda na ma PPO, sa'annan na tafi Kaduna. Ba dan komi ba, saboda ni ba zan gaba da ɗan izala ba. Ba zan ki magana da shi ba. 'Yan izalan da ke Zariya muna harka da su, muna gaisawa har gobe. Ba zan yadda da wannan bani a cikin ɗariƙan ba wannan ƙa'idar. Amma lura za mu yi da mai ɗariƙan da ɗan izalan, mu ji irin maganan da yake faɗa, mu haɗa shi da irin mutanen nan Hawarij ko Mu'tazila ko Haririyun, ga sunan ila masha Allah. A nan akwai mutum biyu wanda sa iya shaida na, muna harka muna gaisawa. Akwai Jikan Dodo, akwai Bara'u, ga sunan a bayanku. Abinci ma muke ci tare muna gaisawa. To don haka a yanzu ina so, ina Ismaila Idris? Kai ne Ismaila Idris. A ka yi magana saboda Allah, kada ka ji tsoron wani. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, bani da bukatan wani abu ru'uba a cikin zuciyana ko kan in koma gida babu rai. Don haka yasa na zo wallahi. Don Allah do annabi, yanzu za mu yi magana ne akan salatul fatihi, an rage aiki. Don Allah do annabi, salatul fatihi a cikin lafazinta akwai wani abu mummuna a lafazin? Tukuna mu yi shi one by one.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau ina jin a muna 23 ga watan 11, hijira 1980, a nan filin Babban Dodo, anda muka fara zuwa a wani lokaci. Ba ni iya ƙirga wakatan da na zo nan Zaria. Kuma alhamdulillahi, kullum wato in da tambaya, to lallai za a sami ansa, ko ya gamsar ko bai gamsar ba. Amma shi wannan malami da ake kira Abdullahi Hakami, oh, Abdul Hakami Muntaka, ya yi wata kalma wanda yake kalman ban yi sha'awanta ba, cewa da ya ce ya zo nan in ya so ya rabu da ransa, inda ya san mu kaman Jundun Lahi ne ba zai shigo nan ba. In kuma ya sani akwai anda muka taɓa jifan wani, ko muka doki wani, ko muka zagi wani, ya gaya mani wurin. Da me yake tuna cewa in ya shiga nan, kila ya sanya kansa a hadari? Bayan ko da yaushe muna cewa mai Allah yake cewa, wa ibadur rahmani, me ya ce?
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Haka ya isa. In mun yadda mu bayin Allah ne, to alal hakika duk mutum wanda ya kausasa mana magana sai mu ce masa salama. Ya ce shi ne yake da ragama, yake riƙe da ragaman Jundullahi. Amma ai sun rubuta takarda cewa a kashe ɗan Izala sharrin halitta. Ina so, shin ya taɓa gani wannan takarda in shi ba shi ya rubuta ba? Ina son tambaye shi.
Shukurallah fahara. Ni Abdulhakam Muntaka na sadu da Alhaji Kamaluddin Adamu na Ma'aji Alfin da ke Kano. Lokacin da aka rubuta wannan takarda, ba na shakkan aje a tambaye shi. Na ce wannan takarda da aka rubuta da suran jaki aka yi ma ɗan Izala kai a kai, da kuma wannan takardan ba mu yadda a zo da ita nan Kaduna State ba, amma ku yi ta rabawa a Kano. Ya ce to ina zuwa. Ya ce wannan takarda a buga malayun a kai ta ko'ina. To ni ba ɗan Ƙadiriya ba ne, ɗan Tijjaniya ne, amma ba ni da buƙatar in muzanta ma wani, ba ni kuma so a muzanta mani. Ka ji abin da na ce mishi lokacin da aka buga mai.
Alhamdulillah, na murna da wannan bayanin ga. Allah shi ne shaida, shi ya san kuma abin da zuciyan ɗan adam ya ƙunsa. Mu iyaka muna lura da zahirul kalim, kalma wanda ta fito a bayyane. Na yi murna, don haka ne alhamdulillahi, mu kowa ya shigo a nan, ba za mu zage shi ba, ba za mu ture shi ba, ba za mu ɓace shi ba, kuma ba mu taɓa yin haka ba. Mun ɗauki alkawali, tun da yake muna bincike Alkur'ani da hadisan Annabi ne, mun ɗauki wannan aya wanda ke cewa idza khatabahumul jahiluna qalu salaman. To mun tsaya a nan, wanda duk ya kausasa mana magana, ya ɓace mu, ya jefe mu, ya mana ko menene, mukan ce salaman, amma kuma a saurari mai Allah yake, mai Annabi yake. Tambayanka.
Cewa
A'a, na fahimta, wato zan ba da amsa ne. Wato tambayanka akan lafzin Salatul Fatihi, shin akwai wani abu mai muni a ciki? Akwai. Allah ya ce, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, sai me? To ka duba mai, ka kama ni taslima a cikin Salatul Fatihi.
Jama'an musulmi, ina so kowa ya natsar da hankalinsa, ya ji abin da muke faɗa da ni da Idris, Ismaila Idris, cewa na yi a cikin alfaz na Salatul Fatihi. Ba sigan yadda sahabai suka tambayi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam lokacin da suka ga an ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, suka ce wani irin salati za mu yi maka? Sai ya shiru. Menene dalilin shiru manzon Allah? Cewa don shi wa ma yantiqu anil hawa illa wahyu, in huwa illa wahyuha wa innahu alamatu shadidul quwa. Don haka ya shiru. Can anjima sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, sai ya ce su ce Allahumma salli ala Muhammadin. Wannan ruwaya na farko kenan. Da haka ne a bashi, in haka ne in ci gaba.
Abin da yasa ina zuwa, abin da yasa na faɗi haka, duk kowane irin salati wanda Annabi ya same shi, ya same shi daga wajen Allah zuwa ga wasida na Jibril, Annabi ya same shi. Don haka abin da duk aka ce Annabi ne ya faɗi wannan lafazi, ba mu bincike a kayi. Amma Salatul Fati muna bincikenta.
Dun salati ana bukatan taslimun a ciki. Don haka salatul fati muna buƙata ana ne taslimun ta yake kamin mu nemi yadda ta samu.
A kada mu daɗe a rana ba mu ci gaba ba. Cewa na yi lokacin da aka ce su ce Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala Muhammadin, su kuma da suka tashi sai suka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Sun ƙara wani abu a nan ko ba su ƙara ba? Tambaya na kenan, an yi haka ko ba a yi ba, i ko a'a?
Malam, ka tambaye ni me kake nema, ka ce lafzin salatul fati kake nema. Ni kuma na ce akwai aibi a cikin lafzin salatul fati don babu taslimun a ciki. Don haka ne ba za ka ɗauke ka kai mawdu'in Uhud ahar ba. Muna cikin wadi, la ta'khudna ila wadin akhar. Su'aluka fi salatil fati, kaifa tadruk salatul fati wa tasab ila makanin ura?
كما قال الشيخ إدريس إسماعيل باللغة العربية، لا أستطيع بتلك اللغة، ولكن سأرجع إلى لغة محلية لأن أكثر من الناس لا يفهمون العربية، أليس كذلك؟ Abin da na ce ma Ismail, kada ya sa larabci saboda dukkan waɗanda mafi yawan mutanen da suke nan ba su fahimtar Arabiya. Don haka mu koma a harshen da muka gaje ta kamar Hausa, wanda aka fi yawan magana ita a duniya. Haka ne? Madalla. Abinda na ce, akwai a cikin lafazin salatul fatihi akwai wani wuri mare kyau, ba ƙa'ida na salati ba. Don mazu Allah cewa ma duk abin da zaka fara in baka ce bismillahi ko alhamdulillahi ko dai baka ambaci sunan Allah ba, fa huwa aftar. To amma yayi ko bai ba, ni magana na ina wani lafazi a cikin salatul fatihi wanda ba ta da kyau, kawai mu ci gaba. Sannan mu ma ci gaba da magana akan yadda ta zo. Muna so mutane su fahimta da sauri.
Wato abin da ake kira aibi, in ma ragewa ko kuma karawa. Don haka ne an ba mu yadda za mu yi salati, sai muka binciki salatul fati kalma guda babu. Don Allah ya magana akan salatu, ya kuma yi magana akan taslimu. Sai muka ce babu taslimu a salatul fati. To ashe rashin taslimun nan a salati ba ta cika ba, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dama wanda ya imani yayi salati yayi taslimu. Don haka ne salatul fati muna tumanta, shin waɗanda suka yi imani su suka yi ta? To in su suka yi ta, me yasa ba su yi imtisali sun ka yarda da umarnin Ubangiji sun ka kawo taslim a ciki ba? Don haka ne ko kana da wani bayani da zaka mana a game da rashin taslim a cikin salatul fati, wannan shine aibi a wajena.
A na tambayi malam, malam ya tambaye ni kaka kenan. In ana malam dai yana magana akan na kasu ne ko cewan bata cika ba saboda ba tasliman. To bari mu koma in maka wani dan tuni. Ko ka tuna lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya bayyana a Arfa, lokacin da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam ad-dina? Me sai gina Umar ya ce a wurin? Ya fashewa yayi da kuka, ya ce manzo Allah ya tambaye shi ya ce me yasa kake kuka ya Umar? Sai ya ce iza tamma shay'un bada naqsuhu. Ba haka ba ne? To ashe kaga lokacin da addini ya tabbata mana, daga lokacin kuma ya shiga na ƙasa. To ina shiga na ƙasa, ina ma salatul fati za ta matso kusa dan an sa mata na ƙasu.
Ta har yanzu dai ka tambaye ni na baka amsa, ka ki amsan. A ina ce ya cika, ya ce iza tammal amru ko tamma shay'u ba da nafsuhu, amma an sami timamin sa ko da ya nakasa, nakasan nan ba zai zama shari'a ba, cikan shine shari'a. Don haka ashe ba za mu kawo hujja cewa nakasan nan wata hujja ba ne a wajenmu. Iyaka salatul fatihi ba ta da taslimu, in tana da taslimu a ka gaya mani kuma don me ba ta sami taslimun ba. Don kashe kana so a nuna maka aibi a salatul fatihi, na baka amsa akan wannan, ka zo kana kame kame kamin mu je gashi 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 annabi ya ce kaza, alkurani ya ce kaza. Dun salatul fatihi wannan aya da ka kawo ta shiga kwandon shara gaba ɗayanta. Yanzu lafuzzanta ne kai muke magana tukun kamin mu kai ta kwandon shara.
A alhamdulillahi, kowa dai shine shaida mu a nan. Ni dai menene Ubangiji ya ce addinin inda Allah ne Islam, haka ne? To an ce an samu na ƙasa addini kuma daga wurin Allah ne. To i addinu inda Allah Islaman, addinin nan fa ba na kowa ne ba, na Allah ne, na Allah ne addinin nan. Ga abin da Sayyidina Umar ya ce, ɗaya daga cikin halifai ne kuwa. To da ya ce haka, Salati wannan na Salatul Fatihi ba fa wani mutum ne wanda yake cikin sahabai guda hudun nan ba, balle darajar shi kai kamar nasu. To don yayi wani abu na kasu ya ma kamata a lura, don Allah fa ya kamata mu fahimta.
To, alhamdulillah, yanzu mun yadda da abin da ka faɗi. Yanzu akwai nakasa kenan a cikin Salatul Fati, haka ne ko?
Alhaji Ismaila Idris ya tambaye ni cewan to a Salatul Fati akwai na ƙasu kenan? To ni ko na riga tambayin shi, shin a addinin Musulunci ma an samu na ƙasun ko ba a samu ba?
Abin da nake so, ka ce in yi batu, kana tambaya na akan alfas na Salatul Fatihi, in gaya maka an da aibi yake. Na nuna maka nakasashiya ne don babu taslimu. Kai kanka ka ce eh, wannan wanda ya Salatul Fatihi bai kai matsayin ma sahabi ba. Don haka in nakasa ya faru ga Salatul Fatihi ba abin mamaki ba ne. Don haka mu koma ga nakasa na addini. Don haka na ce to na yadda za mu koma ga nakasa na addini. Don haka mun sami nakasa kenan a Salatul Fatihi. A'a, ina so ka tabbatar don in gaya maka na addini.
Ai ni ne na riga tambayan ka, kada mu yi na an ne ka buge ni in buge ka, in baka faɗi ba ni in faɗi. Ba haka za mu yi ba. Ni ne na zo in tambaya a warkar da ni saboda Allah, ba don wani abu ba. Shin mun samu na ƙasa a addini? I ko a'a? Idan muka samu sai mu ce a to Salatul Fati da an samu na ƙasa a baki a wurinta har ma wani abu ne, ta fi addinin ne? Ai ba ta fi addini ba ko jama'a? Don haka a bani amsa, shin an samu na ƙasa addini? Halifa ne fa guda yardajje, don manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, Sayyidina Umar ko yana ciki. Malam Idris, bismillah.
To yanzu mun fahimta Salatul Fati daban, addini daban. Don haka yanzu muna neman nafsu na addini. To addini bai nakasa ba, ba zai kuma nakasa ba, sai dai mutane masu bin addinin su takaita aiki. Don haka ne ba nakasa ga addinin Musulunci.
To jama'a da kuke ji, kun dai ji Sayyidina Umar ne ya ce idza tamma shay'un bada'a naqasuhu, amma Isma'ila ya ce ba haka ba ne, ya kauce ma maganan sahabi guda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a bi shi. Don haka kar mu ɓata lokaci, jama'a ba su fahimta ba, sai mu wuce wannan, ban samu amsa ya gamshe ni ba.
Kawo, kawo. A farko na ce kowane tambaya akwai amsa. In ma in ce ban sani ba, in ma ya zama bai gamsar da mutum ba. Amma Sayyidina Umar ba yana nufin in abu ya cika zai ragu ya zamo shari'a har yanzu raguwansa ba. Sayyidina Umar yana nuna in abu ya cika to mutane fa sai su yi kasala su rage aiki. Amma aikin nan akwai shi ko babu? Akwai shi. Wato ma'ana yanzu Alkur'ani zai ragu kenan? In Alkur'ani ya ragu to addinin Musulunci ya ragu kamar yadda shi wannan malamin yake so. Amma ni na yi imani ga Allah, a addinin Musulunci ba shi raguwa, sai dai mutane su rage aiki dun takaici. Kuma shine fassaran abin da Sayyidina Umar yake nufi. Amma ina so kai kuma ka gaya mani yaya fassaran abin da Sayyidina Umar yake nufi. Abinda na fahimta, Sayyidina Umar yana nufin da kullum wahayi yana zuwa, ana kara aiki, ana kara aiki, yau sai aka ce ya cika. To gobe sai ka ga wani ya kasa yin wani abu, jibi wani kasalansa sai ya hana shi. Ka gani aikin su gaba ɗaya na kasa. Don haka ne a ce bai cika ba, amma zai hana addinin Musulunci zama cikakke? To don haka ina so in ji yadda addinin Musulunci zai zama ba cikakke ba, ko kuma yadda Alkur'ani zai ragu. Amma Alkur'ani yana nan, addinin Musulunci yana cikin Alkur'ani cikakke. Ko zai gaya mani yadda Alkur'ani zai nakasa, don shine Islam.
To, ba mu yi maganan Ƙur'ani ba. Maganan da muka yi, masu sauraro su fahimta tsakaninsu da Allah, muna magana ne akan Salatul Fatihi. Sa'annan muka zo muka yi maganan cewa an samu na ƙasa a cikinta, sa'annan kuma ga abin da Umar ya ce ma addinin Musulunci. Don Allah na tambayi Ƙur'ani? Ban tambayi Ƙur'ani ba. Amma bayan haka ina zaton idan Idris ya fahimta cewan akwai wani wuri inda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi fassaran da shi ya yi fassaran, to a bani in gani inda shi a rubuce. Ba na son fahimtarsa. Kullum abin da yakan cuce mu kenan, kamata ya yi mu ɗauki ayan Ƙur'ani mu ce ga yanda manzon Allah ya fassara shi, ga yanda sahabi ya fassara shi, da wannan rigiman bai faru mana ba. Domin me? Domin a yanzu na imani da raina akwai wani ɗan ɗariƙan da in yaƙi ya taso, Allah ya sawaƙe, Da su da 'yan izala ba zai taimake su ba. Ya yi mai kenan? Ya sa addini ya ƙasa. Idan yaƙi ya taso ma 'yan ɗariƙa, akwai waɗanda cikin 'yan izala ba za su taimake su ba. Me aka yi kenan? An ƙara na ƙasa addini. To don haka abinda Sayyidina Umar yake nufi a cikin wannan magana, ba fassara na ba, ba fahimta na ba, abinda Sayyidina Umar ya faɗa gashi ina tare da shi a ciki. Idan Alhaji Ismaila yana ganin akwai wani wuri wanda Sayyidina Umar ya rubuta wannan fassara da shi ya faɗa yanzu, to a nuna mana jama'a su gani.
A wannan kalma, iza tamma shay'un bada naqsuhu, shin larabci ne ko ba larabci ba? To muna fahimtansa a gwargwadon larabci. Na kuma ce maka gwargwadon fahimta na a larabci, abinda Sayyidina Umar yake nufi, abinda duk ya cika to ƙarshensa za a nakasa shi. Me nakasa shi? Mutane za su kasa cika shi. Amma tunda aka kira shi cika ɗin nan, ya fa cikan. Don haka ne Islam, a abinda ake kira Islam a yanzu, marji'ul Islam shine Qur'an da hadisi. Kace ba maganan Qur'ani muke magana ba, ba maganan hadisi ba. Mu ba mu da anda za mu sami Islam in ba waɗannan wurare ba. Amma tunda yake kai, ni ban ce maka wannan magana na Sayyidina Umar akwai kuma hadisinsa ba, don annabi ba zai zamo la ya ta'akkaru rasul an Umara, annabi baya zuwa a ƙarshe daga bayan Umaru, balle mu ce annabi ya fassara maganan Umaru. Shi kuwa Sayyidina Umar ba hadisi ya fassara ba, wato hikma ce irin tasa, yace in abu ya cika sai mu saurari nakasansa. A nan abin da yace nakasan abin, wato kullum ina nufin, wato yana nufin abu, amma yana ya saka isti'aran abin, wato uridal mahalla ne wa zakaral uridal halla wa zakaral mahalla. Ya nufi abin da zai sabaka ga addini sai ya ambaci addinin kawai. Gwargwadon fahimta na a ta hanyar larabci. Don haka ne kai ga ka kana rike da wani littafi, ina so in ji wannan fassaran. Kila Sayyidina Umar yana nufin addini zai nakasa kuma a rike shi akan nakasansa.
A malam ya kawo ilmul balaga a ciki, ni ma bari in ɗan shiga, tunda ya ce yana nufin wani muhalli ne, sa'annan yana nufin saukan abin. To ko da yake idan an bi ta wannan siyaƙil kalam din, kamata ya a ce zikirul kulli wa radal juz'i. Ina jin wannan in an koma balaga haka Sayyidina Umar yake nufi, zikirul kulli wa dubi dubi nan. La basa, la basa, man ta'allama lugatal qawma salima min makarhim, babu laifi. Anta talibun wa ma ana illa talibun. An fahimta ko? In an ce ana nufin a ka'idan balaga zakaral kulli.
Tafsirin yayi mutabaka da aya, babu wani wanda zan ce na yarda da shi sai a inda aka kawo hujja da hadisi ko kuma da aya. Amma duk tafsirin da yayi mutabaka da aya ko tafsirin da yayi mutabaka da hadisi, na yarda da wannan ma'ana.
Cewa na zan kawo hujja a cikin tafsirin Ibn Kasir, ka yadda da tafsirin ko baka yadda da shi ba? I ko a'a?
Farkon abin da zan ce maka, in mutum malami ne, ya kuɗi wa yusibu, haka Imamu na Maliki yace ana basharun mislakum usibu wa ukhti'u fa khudhu kulla ma wafaqa alkitabi wa sunna wadruku kulla ma khalafa alkitabi wa sunna. Don haka na ɗauki wannan magana, na yadda da duk abin da ya muwafaka da hadisi, ya muwafaka da ayoyin, amma abin da bai muwafaka ba, ba zan yadda da su ba, don Ibnu Kasir malami ne.
Fassara abin da kace Imamu Malik ya ce.
Oh, ban fassara ba ko? Abin da yace, ni mutum ne kaman ku, nakan yi muwafaka a wani wuri, in zo in yi kuskure a wani wuri, amma an da kuka ga magana na yayi muwafaka da Alkur'ani da hadisi, ku riƙe shi. In kun ga an da ya saba ma Alkur'ani da hadisi, ku jefar da shi. Don haka tafsirin Ibnu Kasir, a inda duk yayi muwafaka da Alkur'ani da hadisi, na yadda da wajen. A inda ya saba ma Alkur'ani da hadisi, ban yadda da wajen ba.
Ashe ɗazun da malam ya ɗan yi dariya ya ce ga abin da ya kamata in ce lokacin da ban sa maf'ulun bihi wasalinsa a sama ba, ya yi dariya. Ashe ma ga Imamu Malik shi ma ya ce yana kuskuren. Alhamdulillah, ashe na bi sahun ahlus sunnati. Don haka bari in karanta wani wuri ko in nuna ma malam ya ga wani wuri inda aka shigo da maganar salatul fatiha cikin tafsir Ibn Kasir tare da hadisi. A cikin Ibn Kasir a juzi'i na 3, shafi na 509, ga abin da aka yi magana game da hadisi a ciki. An ce wannan hadisi mawqufun ne.
Abinda ake nufi da mawqufu ya tsaya kan sahabi shine ya ruwaito sa, shine ake nufi da mawqufi, don ba marfu'i ba ne wanda ya magana da can wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? To, mawquf.
Wanda ya tsaya daga kawai. Wanda ya tsaya daga
Yawwa.
Wa ma udifa lin nabi.
Kuma daga ba shi ya karanta, ba shi ya karanta.
A cikin mustalahul hadis akwai yanda ya kawo baiti akan wayannan hadisai, ya ce wa ma udifa lin nabi huwa al marfu'u wa ma li tabi'in huwa al mawqufu.
Na yadda da mustalahul hadis sharhin Baiquniya. A wannan mawquf tabi'i ne. To, shi tabi'in nan an yadda da shi yana cikin zurin ahlus sunnati koko?
To, farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajis. Amma in akwai anda Annabi ya ce alaikum bi tabi'i tabi'in, ina son ji wajen.
Abinda nake cewa shine, manzon Allah ya ce ya hore mu da mu bi sahabai ɗin nan guda huɗu wanda suke shiryawa zuwa ga hanya siratul mustaqim. To, tambaya na a nan, shin tabi'i ana aiki da maganarsa ko ba a yi?
Alal hakika muna ƙoƙari mu kawo amsa ko ta Alkur'ani ko ta hadisi. Abinda Annabi ya ce, Annabi ya ce na hore ku, ku riki sunnata, ku riki sunnan khulafa'ur rashidin, ku riƙe, ku titirje, ku cije, kada ya tsake, kada ya subuce maku. Khulafa'ur rashidin ga sunan huɗu sanannu: Abubakar, Umaru, Uthman, Ali, ridwanullahi alaihim.
Allahu akbar.
A nan hadisin ya tsaya, amma inda na samu ya ce wa sunnati tabi'i tabi'ina ko wa sunnati tabi'ina, sai ce maka eh gashi nan. Amma wajen alheri Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Anan yana batu akan alheri, lokacin da al'ummomin da ake samu masu alheri a ciki, ya ambaci wannan. Amma ni har yanzu ban tsaya akan wani hadisi wanda Annabi ya wuce kulafa.
Jama'a ku saurara da kyau a ji, shin abin da ya fito daga wurin tabi'i ana aiki da shi ko ba a yi kawai?
Da a farko ba ni ne mai tabbatarwa ba, in ya fito daga tabi'i ko tabi'i tabi'ina yayi muwafaka da abin da Annabi ya ce ko littafin Allah ya ce, to shikenan mun yarda da shi. Amma a cikinmu ba wanda ya isa ya bayyana ya ce ku bi tabi'ina, ku bi tabi'i tabi'ina. Don menene? Ga anda Annabi ya ce ku tsaya, har ya ce ku titirje ku cije. Don haka ne a wannan ita ce amsa mafi sauƙi wanda yake la iskala a tata hadhihi mas'ala. Babu rikita a ƙarƙashin wannan mas'ala. A inda Annabi ya tsaya nan in tsaya a wajen. In an ce in tabbatar da tabi'i tabi'ina suna ciki, sai in ce to zan nemo, in na ga hadisin da ya tabbatar to ni ma zan zo in tabbatar. Amma in ban sami hadisin da ya tabbatar ba, iyaka abin da na samu an ce al'ummomi kashi uku akwai alheri a ciki, iyaka shi zan faɗi.
To, har yanzu ban ji i ko a'a ba, domin cewa na yi ana aiki da maganan tabi'i ko ba yi, domin Imam Malik fa tabi'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi cewa yayi, ba ma tabi'i ba, cewa yayi al'adatu kas sunnati in wafaqati sunnati. Al'ada wannan ma in ta dace da sunna ai aiki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'adatu kas sunnati in wafaqati sunnati. Amma cewa na yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewan shin babban abin da nake cewa ina so jama'a su saurara, shin do Allah do Annabi ana aiki da aikin tabi'i ko ba a yi? Kurun eh ko a'a?
Amsan da na baka, aikin tabi'i in yayi daidai da abin da Allah da manzonsa sun ka aikata da waɗannan khulafa'ur rashidin da Annabi ya ambata, in aikin tabi'i ya shiga daga ciki mun yarda da shi, in ya fita daga ciki ba za mu yi aiki da shi ba.
Allahu akbar. A ina manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya rubuta wannan? Ina so in gani, jama'a su gani yanda ka faɗan nan.
A wannan hadisi ne mashhuri, ko da Hausa na faɗa wani yana samo maka wannan hadisi. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ya ce addu alaiha bin nawajizi, kuma sai ya ce fa inna kulla bid'atin dalala wa dalala marji'uha ila an-nari. Bai ƙara wani abu ba. Wannan hadisi in kace babu shi, Sai in ɗauko maka Arba'una Hadisan ka ga wajen, amma ba ambaci tabi'i ba, ba ambaci tabi'i tabi'ina ba.
Maganan da Ismaila yake faɗa yana fita akan topic ɗin da muke magana. Cewa nike yi, shin mun dai san tabi'ai, kowa ya san su a nan, mafi ƙarancin mu mun san su. Shin ana aiki da abin da tabi'i ya ce ko ba yi?
Wato kullum amsan kenan. Ina so kada ka rufe kunnenka, kada ka hana kanka a fahimta. Ku bar wannan hadisin, ku bari, ba hadisin yake so ba. In aikin tabi'i ko tabi'i tabi'ina yayi muwafaka da sunna, mun yi maraba da shi, amma in bai yi muwafaka da sunna ba, ba mu yi maraba da shi ba.
Kana tsammani akwai wani tabi'i wanda zai yi wani aiki wanda bai dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba?
To, wato babu wanda zai yi wanda baya kuskure. Ba ka ce Maliki yana cikin tabi'i tabi'ina ba? Ko ba haka ba? To, yana ma cikin tabi'ina. To Maliki ya ce, fa khudhu kulla ma wafaqa alkitabi was sunna wadruku kulla ma khalafa alkitabi was sunna, kullun yukhadhu minhu wa yuraddu illa sahiba hadha alqabr. Ba Maliki ya faɗa ba? Don me shi ya ɗauka shi mai kuskure ne?
Dalilin abin da yasa Malik ya ɗauki wannan magana, tabi'i ne, tawali'u ne yayi, saboda haka ya kamata duk malami na gari in ya faɗi abu kada ya zartar da hukunci, ya ce ko Allah ne ya sani, ko kuma ya faɗi haka nan. Don me? Inna tawali'u min hisalil murtaqi wa bihi taqiyu ila mu'ali yattaqi.
Ake malam. Ina tambaya, Allah shi gafarta malam. Shin ina so in tambaye ka, Imamu na Maliki ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne? Abinda ake kira ma'asumi wanda baya kuskure. Gairul ma'asum kuma zai yi yayi kuskure. Don haka ina tambayanka, Imamu na Maliki ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne? Tunda dun tawali'u ne ya faɗi haka. Ka bashi.
Bari wannan mai da shi. Ni na zaɓan makaina mu ci gaba, don abin da na ce cewa na yi, shin aikin tabi'i da maganarsa ana aiki da shi ko ba aiki da shi? To ba a ce man iko a'a ba, na zaɓi mu ci gaba ga abin da Sayyidina Aliyu ya ce. Ni ba a faɗa mani ba don ba a ce iko a'a ba, amma ni na zaɓi mu ci gaba, tunda ni abin da na ce i ne ko a'a, don har ina zuwa i ne ko a'a, ana aiki da aikin tabi'i ko ana aiki da maganarsa ko ba a yi? Amsa i ko a'a.
Wato ka tuna a cikin magana ta kasu kashi biyu. Wato ko jumla ta zama ibariya ko kuma ta zama insha'iyya. In zai yiwu amsa ta zama insha'iyya. A nan ina cewa in aikin tabi'i ya yi daidai da sunnan annabi, mun yadda da shi ar-ra'su wal ainu. Amma Maliki yana daga cikin tabi'ina. Shin Maliki ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne? Ka bashi.
To, an na tambaya an tambaye ni. Amma in ana yi,
Bar wannan ba.
A'a, mu ci gaba saboda me? To i ne ko a'a?
Wato in tabi'i yayi magana nasa ba na Allah ba, ba na annabi ba, ba za a yi amfani da shi ba.
Kana tsammani akwai wani tabi'in da zai magana nashi na ƙashin kanshi ba na Allah ko na manzon Allah ko na wani sahabi ba? Inda shi a kawo man shi a rubuce in gani, mutane su gani.
A'a, abinda nake son gaya maka, tabi'i ba ma'asumi ba ne. In ma'asumi ne ka gaya mani. Wanda Allah ya kiyaye shi, shi baya kuskure.
To, an tambaye na tambaya an tambaye ni, bari in ba da amsa din. Bari in ba da amsa din. A yi shiru a saurara. A yi shiru a saurara. Wanda yake nan wurin duka, wanda yake nan wurin duka ya ji irin tambayan da na yi, ya kuma ji ba a bani amsarsa ba. To, tabi'i mahfuzi ne. Ga amsa nan. Tabi'i mahfuzi ne. Tabi'i ma'asumi ne. Na'am. Me ake so ya sake faɗa? Eh, Tabi'i yana iya yin wani abu wanda yake na kuskure, amma ba ya yi shi da gangan ko kuma a saurare ni, saurare ni, saurare ni.
Ci gaba, haka ba mu.
Wannan magana ana yin shi saboda mutane ne. Shin wannan abu da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne?
Wannan jama'a shiru, don Allah saurara, don Allah a daina ihu idan ana tambayar nan, don Allah.
Na ce wannan abu da na faɗa, wannan abu da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Me ka tambaya?
Abinda na tambaya, shin a Maliki ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne? Yana daga cikin wa'inda Allah ya ba su rashin kuskure ko baya daga ciki?
Shi ne na ce maka, shi Imamu Malik radiyallahu anhu manzo ne? Ai ba manzo ba ne, manzo ne ba shi kuskure. Na faɗi wannan, na nanata, na ce manzo ne kurun ba shi kuskure. To don haka kuskuren nan irin naka ne ko wani iri ne? Ba irin naka ba ne. Zai yi abin da yake ba haka yake nufi ba, kalaminsa ya riga ya yi magana, iyakan shi kenan.
To ina so in tambaye ka, shin kuskure kalma ce amma, shin afradu ne a karkashinta ko anwa'u ne ko ajinasu?
Shikenan, ashe ba amsa ne za a ba da ba. Abin da nike so shine, ina so ne mu yi a hankali. Na ce a cikin takarda na, in ba a manta ba, na zo tambaya ne don in ƙaru. Abin da na zo tambaya a kansa kenan. To abin da yake shige mani duhu shine ainihin zatin Salatul Fatihi akwai kuskure ko ba shi? Ɗaya kenan. Muka kai muka dawo, ba a ce iko ba, aka ce tasliman ne kawai ba ta a ciki, shine laifinta, tana da naƙasu, amma ba iya kai shi kenan. Ka ce iya abin da ka faɗa kenan, ya riga ya shiga kaset na mutane cewan tasliman ne kawai ba shi a ciki, ya samu naƙasu saboda an ce a yi taslimi a ciki. To wanda ba a yi taslimi ba, ana karanta shi ko ba a karanta shi? Har muka zo wajen maganan na tabi'i. Tabi'in nan, shin ana magana da aikin tabi'i ko ba aiki da maganan tabi'i? Baka ba da amsa a kan shi ba. Ka tambaye ni, ka ce a janas ne ko afrad ne ko yaya ne ko anwa ne. Ni dai tambayan ka na yi cewa Imamu Malik na san ba manzo ne ba, don haka wani abu na iya faruwa a kan shi wanda ba zai faru akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Aka ce a'a. Na ce haka ne ko ba haka ba ne? Ba a faɗa mani ba. Na ce na yadda in zaɓi in ci gaba, amma ga abin da Sayyidina Aliyu ya karanta a cikin wannan tafsiri na Ibn Kasir. Aka ce kuma a'a. To ni ko ba a bani amsa ba, i ne ko a'a?
Wato zammun wa matun wa zatu shay'i wahidatun, innal bayana yara zalma akan nur. Wato babban abin mamaki, ya ce Imamu na Maliki mai kuskure ne, amma ba irin nawa kuskuren ba. Shin ina daga cikin waɗanda suke tsara addini ko waɗanda suke cikin kuduwa a cikin addini? Ba ni ciki. Menene hikmansa da cewa kuskuren Maliki ba irin nawa ba? Ko ya ji na ce ni wani ne? Ɗaya kenan. Don haka kalman kuskure ita ce khata'u. Shine nace masa, to tunda ya haɗa ni da Imamu na Maliki, to kalman khata'u maddatun amma, dole ne karkashinsa ya zama afradu ko kuma ajinasu don ya shafe ni. Amma in ya zamo ba madda amma ba ne, ba yadda zai ya shafe ni. Imamu na Maliki karnin su daban, nawa daban. Ni ban zamo ko kamar farsan Imamu na Maliki da aka jefa a cikin shara ba. Don haka ne a sai ina jin mamaki yadda kai kace Maliki yana kuskure, amma ai ba irin nawa ba. Ni ban ce maka ina muwafaka ba, ƙoƙari nake yi in gane. Kullum ko ina fatan Allah ya dora ni akan wannan sawaba. Amma Salatul Fati, abin da ka tambaye ni shine kace akwai aibi, nace akwai aibi, babu taslimu. Kai kuma kace taslimun nan ai kawai ne, amma Allah ba zai yi magana sa'an nan maganan Allah ya zama kawai ba. Allah ya ce innal ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allah ya ce ai taslimu, amma taslimin nan kace kawai. Amma ni har abada in Allah ya faɗi shikenan, bani da wani bincike ko tunani. Amma in ka nemi aibin Salatul Fati, gaba ɗaya tarkibin ta ma bayi da kyau, ko wanda ake ishara ilaihi zuwa gare shi ba tasa bace, ta wanda yake magana ne.
Abin da nake cewa, na ji abin da ka ce. Menene ya kamata mu yi tsakanin ni da kai?
Tambaya ne ya kamata in maka ka bani amsa, ko kamata yayi kai ka tambaye ni in baka amsa? Ni abin da nace, salatul fatihi alfaz nata suna da kyau ko ba su da kyau? Kace ba su da kyau. Ga wurin rashin kyan shine rashin tasliman a ciki. To rashin tasliman ya yiwu a karanta ko ba zai yiwu a karanta ba? In ka ce ba zai yiwu ba, sai mu duba sallatai iri-iri mu gani akwai masu tasliman ko ba shi, daga bakin wa suka fito, mutumin ya kamata a yadda da shi ko bai kamata a yadda da shi ba. Idan ka ce an yadda da shi, sai mu sake dubawa mu ga irin wannan. Amma mu zaga mu zago, mu zaga mu zago. Na ce ni mu ci gaba, tun da ban samu cikakke na fahimta ba, in ci gaba in faɗi abin da ya fito daga bakin Sayyidina Ali, ɗaya daga cikin halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai shikenan. Kace a kuma nace kace i ne ko a eh ka kawo maganar salatin nan, na kawo maganar addinin nan, na samu maganar nan daga bakin manzo, daga bakin sahabi guda, yana nan kuma a rubuce, gashi ina tare da shi. Nace in nuna maka, ce ka san shi. Eh, to amma menene dalilin da zai sa ba za a faɗa mani cewa idan an samu rashin tasliman kurun a cikin alfaz na salatul fati ta zama haramun ba? Bai kamata a ce wannan ba, amma inda shi a kawo mai, ina so ne in fahimta. Iyakan nawa kenan, inda shi a kawo mu gani, jama'a ku gani, in don Allah muke yi kenan.
To, wannan kana magana ne ba ta yadda kai kake so ka fahimta, dama ba fahimtan kake so ba. Inda fahimtan kake so, sai ka bi abin yadda za mu bi shi. Ka ce ka yadda cewa Allah ya ce a yi salati bisa annabi, a yi kuma taslima, ɗaya kenan. To wannan ba ta da taslimu. A kuma har yanzu a mu duba salatoci wanda suka fito min famil ma'sum, shine Annabi Muhammad as-sadiqul masduq. Duk wani salati da annabi yayi, ba shi ya shirya da kansa ba, ya sami wannan salati daga wajen Allah. In shi wannan salatin mun bincika shi ba mu sami taslimin a ciki ba, sai mu ce to wannan Allah ne ya aiko da shi kuma haka yake. Amma salatul fatihi ba Allah ne ya aiko da shi ba. Don haka ne wancan Allah ne ya aiko da shi. Tunda Allah ne ya aiko da shi, sai mu bar shi a haka in ka sami wani salati wanda babu taslim. Kuma maganar Sayyidina Ali da kake faɗi, in ka duba a cikin As-Sunan wal Mubtadi'atu, yayi magana kan wannan salati, ya ce lan yurwa an ahadin min a'immatil muslimin wa hadha kisbun usnida ila Sayyidina Ali. An ce Sayyidina Ali yana karantar da mutane salati yadda ake karantar da menene Fatiha ko kuma Alqur'ani. To anan sai ya kawo Allahumma mene ya dahiyal mene.
اللهم داهي المدهوات وبارك المسبوقات وجبار القلوب على سيدها وشقيها وسعيدها اجعل شرائف صلواتك نوامر على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وذلك لمشاة إلا باطلا كما كملا.
To kaga wannan salati aka ce Sayyidina Ali yana karantar da mutane wannan salati. To ka duba a cikin Sunanu wal Mubtadi'ati, a inda yake kira fi bida'i salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wa hadha salatu lam yurwa an ahadin min a'immatil muslimin wa hadha iftira'un usnida ila
Ina zuwa, ina zuwa.
Aka ce a Sayyidina Ali yana karantar da mutane salatin annabi kamar yadda yake karantar da Fatiha ma mutane. Don haka sai ya kawo wannan salatin wanda Sidi Ali ya karanta mana a yanzu. To sai muka bincika muka samu a cikin As-Sunan wal Mubtadi'at, cikin abin nan a babun fi bida'i salati ala nabi, wani babi ne ke maganan bidi'o'i na salati bisa annabi. Sai ya kawo wannan salatin, ya ce wannan salati ba ta da asali, babu wani mutumin kirki wanda ya taɓa riwaito shi daga cikin a shugabannin addinin musulunci, har aka jingina shi ga Sayyidina Ali. Yace wannan ƙarya ne an ka yanka ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ba zai bar salatin da Allah ya bai annabi ya zo yana kago nasa ba. Don mai annabi ya ce mu bi shi? Inda zai kago wani abu annabi ya ce mu bi shi, annabi ya yarda da shi.
To, yanda na so mu yi, ni na ga kila ba zai samu ba, amma abin da nake so jama'a ku ne shaida. Ban sani ba ne fa ni, nisful ilm ne, ban sani ba ne, tambaya na yi a cikin salatul fatihi, a cikin alfaz nata, kalmominta, shin do Allah do annabi akwai wani abu mare kyau wanda bai dace da addini ba? I ko a? Ba ba ni amsa ba.
To ina so yanzu in sake kawo wani abu daban. Menene shi? Shine do Allah do Annabi, an ruwaito, ka taba ganin wani hadisi wanda aka ruwaito cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kurun aka tsaya, ko baka taba gani ba? Ɗaya kenan. In ka taba gani mu wuce, in baka taba gani ba in kawo wani salatin wanda aka zo da shi daga wurin Allah din.
In na taba ganin hadisin da ya nuna za a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, haka kuma yake Alkur'ani, sallu alaihi wa sallimu tasliman. Wannan na gan shi, kuma ban san me kake nema ba.
Abinda na ce, jama'a ku ne shaida, ban fa sani ba ne. Cewa na yi, ya taɓa ganin wani salati da aka ruwaito shi aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kurun, ko bai taɓa gani ba?
Na ga salati wanda yake aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, don sayyidina ɗin nan da ka kawo akwai rikici a kai, amma Allahumma salli ala Muhammadin to ban gan shi ba in ya tsaya a wajen.
Abinda nake so kurun mu yi mu wuce, ka taɓa ganin salatin da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin aka yi shiru, ko baka taɓa gani ba?
Eh, ya ce Allahumma salli ala sayyidina, ni ban taɓa ganin wannan ba gaskiya.
Ka taɓa ganin salatin da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid, ko baka taɓa gani ba?
Wannan marwiyun anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, an riwaito daga wajen annabi.
Faɗa wa mutane ka taɓa.
An riwaito wannan hadisi daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amma kalman sayyidina ɗin nan ka koma ka je kai ta nazari akan ta.
Na dogara da Sa'id bin Musayyib, ya ba da izini a ce Musayyib ko Musayyib, inda malamai akwai mai kuskure, mai neman kada ya gyara wannan ya kawo yanzu anan.
Wannan matal da mutal ne, kaje an baka.
Ni dai abin da na ce, Sa'id Musayyib ya ce a ce mishi Sa'id Musayyib ko Musayyab, ko bai ce ba?
Matal da mutal.
A'a, tambaya na ya ce ko bai ce ba?
Wani bai tambaye ka wannan ba.
To kun ji ya ce hadisin da nace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, ya ce a manzon Allah ne ya ruwaito shi. Akwai taslima a ciki ko babu?
Wato in annabi ya riwaito abu, annabi ba a bincikensa, amma salatul fatihi muna bincikensa, babu taslimun a ciki. Amma wannan haka Allah ya aiko ma annabi da shi, kuma dama mu muna kwaikwayon manzon Allah ne. In annabi ya faɗe shi ba tasliman sai mu faɗa, in annabi ya faɗe shi da taslim sai mu faɗa. Don haka gwargwadon fahimtar mu a duk a littattafai na hadisai haka muka same shi, haka muke faɗansa. Amma salatul fatihi ka nuna mani shi a cikin sihahu sitti.
Wanda ke nan waɗanda
Don menene wannan a salatin da ya faɗa akwai shi a cikin Buhari, akwai shi a cikin Muslim, akwai shi a cikin Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmidhi, duk akwai wannan salatin a ciki. Amma kuma ina so salatul fati ya nuna mani shi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan.
Ni ba ni gaddama, ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan ɗariƙa ne na Tijjaniya, ina karanta salatul fatihi, ina so ne in san akwai aibi ko ba shi. An ce ba ta da aibi sai ta saliman ne kawai ba shi a ciki. Na kawo hadisin da manzon Allah shi ma ya faɗa da bakin shi, amma ba ta salima ɗin a ciki. Na kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ruwaito shi da kansa. Ismaila Idris ya yarda da wannan salati, amma wannan salati ba tasliman a ciki. Don haka in ya yarda da wannan ba tasliman kamar yadda kowa ya ji a haka yanzu, to do Allah do Annabi, don salatul fati ba a same ta da tasliman ba, ya kamata a zarge ta?
Ya kamata a zarge ta. Duk wanda aka ce an bashi ita ba annabi bane, ba a ji ta a bakin annabi ba. Kuma ina so in salatul fati gaskiya ne tana cikin addinin musulunci da an same ta daga wajen annabi, ina so a cikin hadisai guda shida ɗin nan ka samo mani salatul fati. Amma wannan salati da ka kawo ana kiransa salati na Ibrahimiya. Wannan salati na Ibrahimiya akwai ta a cikin Siyahu Sitti. Kuma salatul fati tana da kuskure ƙwarai, banda rashin taslimu din akwai kuma a inda aka ce lima uglika. Lima uglika yana iltifati da cewa abinda an ka rufe, me an ka rufe, an ce annabi khatimun atimin nabi'ina. Don haka ne wanda ya sami salatul fati nan shi kuma shine alfatihu lima uglika, ya zo ya buɗe abinda annabi ya rufe. Don haka ne wannan ma aibi ne.
Kuma har yanzu shi wannan Muhammadu da ake nufi ba Muhammadu Rasulullahi ba ne. Da Muhammadu Rasulullahi ne ba zai ce alfati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya ce nil fatihi lima ugulika. Duk wannan ya kawo fasla don alfatihi lima ugulika, don ya raba maka bambancin da Muhammadu Rasulullahi. Don haka ne Salatul Fati farkonta da karshenta, alfazin duk gaba ɗaya, abin nan, babu wanda yake sahihi a ciki. Don Annabi Muhammad shine khatim. Uglika kuma alfatihu lima uglika, wato abin da an ka rufe shine Annabi hatimu ɗin nan, abin da Allah ya rufe da shi ɗin nan, to ga wani ya buɗo. Wane ne ya buɗe shi? Shine Muhammadu wanda yake alfatih.
Akbar. Shehi Ismail, ka yi dogon magana. Ni jama'a ku ne shaida a wurin nan. Don Allah, ku ne shaida, ku ne shaida akan wannan magana da muke yi. To, ya dai ce akwai aibi a cikin Salatul Fati saboda ba tasliman. Mun samu salatin Annabi cikakke shi ma wanda ba tasliman. To, don haka yanzu abin da nake fata Ismaila ya ganar da ni shine, do Allah, do Annabi, akwai magana guda biyu. Akwai inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a cikin sitta sahayan nan da aka ce an yarda da su, akwai inda aka yi maganan cewa kar a karanta Salatul Fati ko ba shi, ɗaya kenan. Akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga iyakan salatin da za a karanta da wannan ban da wancan, ko ba shi. Bayan shi da bayan sahabbai mun samu wasu salatai daban wanda ba ma zamanin manzon Allah ba ne, kuma mutanen yardaddu ne, ko ba shi. Don Allah bani amsa.
Wannan aljawabu ala ɗarfin lisan, amsa ga wannan a bisa gefen harshe ne. Wato babu wani mutum wanda za a ce shi ma yana gatsa da Annabi. In yayi gatsa da Annabi, kafiri ne shi. In an ce ga salati wanda aka ji daga wajen bakin Annabi babu taslima a ciki, shi kuma ya kawo nasa, shi ma to shi ma bari yayi nasa babu taslima a ciki, yana gasa da Annabi. Wanda ya gasa da Annabi ba musulmi ba ne. Allah ya tsare mu da shi. Ban gama ba. Kullum salatin da ake yi salatin Annabi ne, ba mu yi salati ma Annabi ba. Don haka ne ni a gwargwadon binciken hadisai na ban taɓa gani an da Sayyidina Abubakar ya kago wani salati ba, ban taɓa gani an da Sayyidina Umar ya kago salati ba, ban taɓa gani a inda Sayyidina Usman ya kago salati, ban taɓa ganin an da Sayyidina Ali sahihin wuri a inda ya kago salati. Amma Abubakar Siddiq ya ce, "Ana tabi'un lastu bi mubtadi'in." Ya ce, "Ni ina bin manzon Allah ne, bani kagowa." Don haka ne Annabi ya ce mu bi su. Don haka ne ni bayan salati na Annabi ban taɓa ganin wani salati wanda sahabbai su suka shirya daban ba. Kuma faɗan ka cewa a abin nan a cikin Sihahu Sitti akwai, ina zuwa, a cikin Sihahu Sitti akwai anda aka ce kada a karanta Salatul Fati? Salatul Fati addini bai san shi ba, balle yayi magana a kai. Kai ne kake son a san Salatul Fati, don haka sai ka kawo wani littafi shine hadisan Annabi wanda yake Salatul Fati zai sami shiga, amma addinin Musulunci bai san shi ba.
Ga sako, ga sako. Wato mun samu labari yanzu su yan dariƙa sun shirya da shi ne ya zo ya tambayoyi don ya ɓata lokaci har tashi ba ya komi ba. Saboda haka idan gaskiya ne, ku saurara da Allah. Saboda haka idan gaskiya ne ya bayyanar da yanda aka saukar da Salatul Fatihi don sun ce saukakke ne, kuma ya bayyanar da matsayin kyallen da ake gewayewa a cikin addinin Musulunci da kuma matsayin Tijjani ga addinin Musulunci. A taƙaice ba muri.
Jama'a, don Allah da Annabi a saurara, don Allah a saurara.
Jama'a, ina so mutane su fahimci maganan da na faɗa. Matso da shi. Jama'a, ina so ku sani cewa wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wani mutum ban nemi taimakon shi ba in zo nan ba, ban nemi in shirya da wani ya zo ya taimake ni ba. Na zo nan wurin, ku ne na ce na yabe ku wajen haɗin kanku.
Don na nemi wasu daga cikin ‘yan uwana ba su zo ba, ban ji kunyan faɗan wannan ba cikinsu, ba zan ji tsoron ƙagen da wani zai yi ba, kuma wanda ya faɗi wannan sani na ne bai yi ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mutumin da zai sa ni in zo in yi wani abu. Kafin in zo nan akwai DPO wanda na DSP na can, sai da na je na ce ina so ya kawo muku takarda da kanshi don zaman lafiya. Kuma wallahi ina so a haɗu ne, a haɗa kai cikin ikon Allah a bayyana ma mutane, shi yasa nake son a yi a fili. Cikin abin nan da na faɗa, wanda ya yarda da shi, shi da Allah, wanda bai yarda da shi ba, shi da Allah. Ni ba zan ƙara wani abu a kai ba.
To idan haka nan ne, ya taƙaice shi ya yi muna bayanin saukar da Salatul Fatihi da matsayin kyallin nan cikin addinin Musulunci.
Su ne shaidu. Na ce ni ban sani ba, ina neman in tambaya ne don in ƙaru. To amma an neme ni da in zama malami a yanzu, don haka zan bayyana abin da aka umarce ni in faɗan. Na zo ne, jama'a ku shaida, tun farko na ce ban sani ba ne, ina so a sanar da ni. Na yi tambaya, ku ne shaidu, ba a bani amsa ba, an yi mani wani wuri. Don haka ina so ni da aka neme ni, Sidi Tahir na Sokoto da aka ce ya ce in yi bayanin kyalle da Salatul Fatihi, to zan yi bayanin. Zan yi bayani. Don haka Sidi Sharu na Sokoto da Ismaila Idris, babu amsa, ku zauna, zan ba da amsa in Allah ya so, kuma in nuna shaida a wurin. Idan an yarda da shi, shi kenan, ni gani na yi. In ba yarda da shi ba, ni ma shi kenan, ni dai na gani na yarda. Wanda bai yarda ba shi kenan, ba ni na yi littafin ba. Don haka jama'a a saurara. Mutane suna maganan cewa an saukar da Salatul Fatihi. Saukar wannan da aka ambata a cikin Jawahirul Ma'ani, do Allah do Annabi, an faɗi sunan mala'ikan da ya zo da wannan wahayi ko ba a faɗa ba? Do Allah kar mu cinye lokaci, ina so ne an zo da sunan mala'ika, a ce Jibrilu ko Israfilu ko kaza ko kaza, a faɗi sunan shi, an zo da shi ko ba a zo da shi ba?
Assalamu alaikum. Wannan da bayani ne aka ce zai yi akan gaskiyan abin, amma dai ya wajaha har yanzu tambaya. Ta a Alkur'ani ba mu samu wannan magana ba, a hadisin Annabi ba mu samu wannan magana ba. An da muka sami maganan wannan mala'iki a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda Jawahirul Ma'ani ba littafi ne na addinin Musulunci ba.
Jama'a ku riƙa saurarawa da kyau ku ji cewa na yi a cikin Jawahirul Ma'ani, ba na gaddama, ina so ne in fahimta, ban sani ba. Do Allah do Annabi, a cikin Jawahirul Ma'ani akwai sunan mala'ikan da ya zo da wannan wahayi ko bai ko ba shi? Amsa.
A kullum muna yadda da littafin da Allah ya yadda da shi, wanda addinin Musulunci ya yadda da shi. A Jawahirul Ma'ani littafi ne wanda wani daban ya rubuta, baya cikin sahabbai, baya cikin mutanen alheri, duk wanda an ka ƙirga su. A kwanan nan ya rubuta shi, ajin mu da shi ɗaya ne, baya cikin tabi'ina, baya cikin tabi'i tabi'ina. In irin wannan katon ƙarya, ni ma sai in ce Jibrilu jiya da dare ya kama ni wani abu. Shin in na faɗi haka zaka yadda? In na ce Jibril, ba sunan Jibril ba wa yake nema? Ma'arifa ne wurin almalak. Almalak kuwa wannan yumayyizu Jibrila bainal mala'ika. Don haka ne Jibrilu ne kawai muke bato.
Cewa lokacin da Ubangiji yake magana yana cewa ruhana da ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da wahayi, ya faɗi ruhu. An yi magana waye ruhu nan, aka ce mala'ika Jibrilu ne. Akwai inda aka ambaci mala'ika Jibrilu a cikin Qur'ani da yawa lokacin da ya zo wani abu. A ka'idoji na wata littafi da ake ce mata Alwahayu, kowa ya san cewa in wahayi ne na mala'ika Jibrilu ba shi zuwa wurin kowa sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran mala'iku. To don haka a cikin wannan Jawahirul Ma'ani ina so ne in fahimta, akwai sunan Jibrilu a ciki ko dai akwai malak ne kawai a ciki?
Ba malak ba ne, al malak ne yake a ciki. Ga yadda yake. Yace abin nan, thumma ajaba da'watahu fatahu al malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sahifatin min an-nur. Yace al malaku, don haka ina son ka fassara. Ha? Ina so ka karanta, in ka fassara mu gane wani mala'ika ne.
Malami na Idris na Jos, ya Ismaila Idris, Ismaila Idris ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani almalak ne ya zo da ma'arifa, amma ba Jibrilu, ba Israfil, ba Azrail, ba kowa sai dai almalak. Ka'idan balaga da yake nema a kawo ma'arifa a ce an san mutumin, duk abin da ya zo da ma'arifa an san sa. To amma ni a yanzu idan na ce a karuwa, wane ne bai san karuwa ba nan? Kowa ya san karuwa ko? To amma ba san kowace iri ba ne. Haka ne ko jama'a? A bashi Ismail ya ce i ko i a haka ne? Ya ce a faɗi abin da nace saboda
ثم أجاب دعوته فأتاه الملك. Alifi da lamu anan ina so in san yana bada fa'idan me? Ai mala'iku suna da yawa, don me wannan aka bashi alifi da lamu? Ina son ya bani amsan wannan.
In an ce mala'ika, kowa da kowa a nan ya san wani halitta ne na Allah mai girma, amma bai san shi ba, bai taɓa ganinsa ba. Don haka a ka'idar Larabci dole ne in za a rubuta, a rubuta shi da ma'arifa. Ɗaya kenan abin da ka tambaye ni, ga amsansa, haka ne kuma. Amma ni cewa na yi, in na ce karuwa, wane ne bai san karuwa ba? Kowa ya san karuwa ne, amma bai san wani iri ba. To in na mai da shi, ina iya mai da shi in ce karuwa, don duk harafin ɗaya ne. Karuwa, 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 amma huruf, huruf duka ɗaya ne. Ina to karuwa, karuwa
da karuwa harufan daban-daban ne.
Alhaji Ismaila ya ce wannan harafi da na kawo bai yarda da shi ba. To ga Sidi Sharu na Sokoto, zan da su gare shi dan tattaba shi in ji. Do Allah do Annabi. Jama'a, ina mutumin Zaria nan? Da su kai mutumin ina ne? A mutumin Kaduna. Wane ne mutumin Zariyan nan? Abdullahi Musa. Menene a kumatun Sidi Ali Sokoto? Saje ko? Shine a kumatun Sidi Sokoto? To wanda yake bai sahur ba a Sokoto ya tashi da azumi, menene ake cewa a Sokoto ba Sidi Sokoto? Wanda bai yi sahur ba ya tashi da sahur a Sokoto ne ake ce mashi?
Wato ka bar wannan tambaya ta wajen Abinda nake so, ji mana, abinda nake so, almalak, alifi da lamu, menene fa'idansa a jikin Wane ne?
mala'ika?
Na kira ne? Ma'arifa ko? To wane ne?
Wannan alif da lam da ta zo a cikin Jawahirul Ma'ani tana da amfani akan tabbatar da cewa lallai wani mala'ika ya zo, amma ba a san shi ba. Ba ni kira ba ce, ma'arifa ce da lam, amma ba san sunan mala'ikan ba. To don haka mu ajiye wannan a nan, bari mu
Alifi da lamu tana da fa'ida a cikin jin. Don haka ne alifi da lamu inda kowane mala'ika ne, Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati ko lam tughni shafa'atu, yace wa kam min malakin, malakin anan na kira ne, amma nan yace al malaku, don haka ne ma'arifa ne. Ina so ka bada menene alifi da lamu yake bada fa'ida a jikin al malaku anan.
Ga wata littafi mai suna Sirajul Munir, ko ka yarda da ita?
Ka bani amsa wannan magana.
Wannan mala'ika ne ba shakka.
Mala'ika ne, amma me amfanin alifi da lamu?
Eh, alif da lam saboda ma'arifa. Saboda ma'arifa, saboda a san wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Ubangiji.
To waye?
An faɗi sunan shi?
Don me ya zama ma'arifa?
Eh, dan akwai mala'ikan. Ba mu san sunan shi ba dan ban gani ba. Akwai sunan shi a ciki? Ina son na. To. A yanzu to, now.
Muna magana akan Salatul Fatihi ne.
To, a ina ka sauka ne? A ina ka sauka?
A muna nan fili kawai.
A ina so ne idan
Kun ce za ku kake mu bani gaya maka.
Ba ni ka kawo hannunka. Baya Isra'il, kawo hannunka. Kawo. Har abada. Har abada. Har abada wallahi ina tare da dukkan musulmi. An fahimta ko?
Kuma ƙarya ne, ba gunki ba ne. To ina roƙon malamin nan tun bai hita ba ya kare kyallen nan, wai ma kuma ya tabbata mana zama shi gunki. Kyallen nan da ake shimfiɗawa, ko ya tabbata mana matsayi daga shari'ar musulunci, ko kuma ni Sidi Attahir in tabbata muku cewa kyallen nan gumki ne, mai bautar gumki kuma ya kafirta ga shari'ar musulunci. Kuma haka nan sun ce Salatul Fati ya yi Alƙur'ani lada, saboda haka ko ya tabbatar mana wannan, ko ya tabbatar littafan su na Tijjaniya ƙarya ne.
Malam Muhammadu Rabi'u Daura. Wuri ya matse. Ina hutu kuma? Ci gaba, ci gaba, ci gaba. Allah. Daman gaya muku Malam Muhammadu Ba, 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 Malam Muhammadu Ba.